Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabi'atul Adawiya kashi na 27. Ko da ta duba sai ta ga jini na binta kamar fitsari. Wayyo Allah, na shiga uku, na lalace. Abinda ta iya faɗa kenan, ta ci gaba da kururuwarta, Maratu kuwa sai murɗa take. Dan cikinta ya koma sama kamar zai tokare mata ƙahon zuciya. Take ta zube a gurin a saman gwiwoyinta tana aikin juye-juye. Jini kuwa sai ambaliya yake kamar an buɗe famfo. Ta jigata iya jigata. Kukan ma sai ta kasa, sai ruwan hawaye kawai. Tana a haka Hamidu ya shigo. Dawowarsa kenan daga gidan Abbansa ya fara shiga ɓangarenta saboda ita ke da girki. Da gudu ya isa gurinta ya ɗaga ta cak, ta saki wani irin nishi, sai ya saurin aje ta ya kwantar. Ko da ya duba sai ga kan bebin ya turo zai fito, ita kuma ta daina motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kalmar da yake ta maimaitawa. Da kyar ya samu da dabara ya ɗauke ta ya sa ta a mota ya nufi asibitin su. Ita ko Adawiya tana isa ɓangaren ta sai ta nufi kicin, ta haɗa Ummul tea mai kauri, ta zo ta zauna ta soma bata. Tasko yarinya ta shanye, ta soma kiriniya da gwaranci irin na mai koyon magana. Adawiya ko sai murmushi take tana binta da kallo. A ranta ko addu'a take ita ma Allah ya sa wata rana ta gana ta dan idan har tana da rabo a rayuwa. Sallaman Maryam ne ya dawo ita daga dogon tunanin da ta afka. Da sassarfa ta isa gunta ta rungume ta, suka sa dariya cike da murna ganin juna. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cika mata gaba da kayan tanɗe-tanɗe. Tana ci suna hira, a nan ne ma take sanar da ita an sa lokacin bikinta nan da watanni 2 masu zuwa. Sosai ta yi mata murna tare da sa albarka. Wayarta ta yi ƙara, ko da ta duba sai ta ga sunan Hindu. Ta ɗauka tare da sallama. A can ɓarin Hindu ta amsa tana tambayar ta jikin nata. Ta amsa mata, na ji sauƙi sosai anti. Masha Allah, haka ake so. Ta ci gaba da cewa dama zan sanar da ke ne yanzu kai da ta haihu, kuma jikin mominta ya tashi, muna asibiti duk tare. Ya salam, Allah ya bata lafiya. Amin. Me sista ta samu? Mace ce. Masha Allah, Allah ya mata albarka. Ai mata barka kafin in zo. Insha Allahu abban bai yana dawowa komi dare zan zo na ga 'yata. Sai Hindu ta yi dariya kawai tare da tsinke wayar. Tana cikin sanar da Maryam wayarta ta kuma ɗaukan kuwa. Tana ɗauka ta yi ƙasa da murya, cike da shagwaba ta ce, "Mine, kewarka ta ishi ɗanka da yake ciki. Ka dawo yanzu don Allah, saboda ina ta jin wani iri. Amma fa ba zuma nake buƙata ba, don kada ka fassara ni." Cikin sarƙewar murya ta ji ya ce, "Heartbeat, Mariya ta." A rikice ta tare numfashinsa ta soma jera mai tambayoyi. Me ya same ta? Ta haihu ne? Yaushe ka dawo gidan? Jin yadda ta rikice ya rasa wace tambayar zai amsa mata. Sai kawai ya saita muryarsa ta dawo normal, ya ce, "A'a haske na, ki nutsi ki ji abin da yake faruwa, kuma bana son ki tashi hankalinki kada a zo a yi babu." Sai ta sake taransa cikin faɗa ta ce, "Ni ka sanar da ni me yake faruwa kawai." Oke, to muna asibiti ne da ita, sun shiga da ita operation, sai ki mata addu'a Allah ya sa a yi a sa'a. Gani nan zuwa, ta ce da shi a taƙaice. Zai kuma magana ta datse kiran, ta faɗa ɗakinta da sauri. Bajima ta fito sanye da riga da zani na atamfa, ta sabo Ummul da ke bacci ta iso wurin Maryam, ta ce, "Don Allah bai tashi mu je ki sauke na asibiti." Sai ta kafe ta da idanu ta ki motsawa. Adawiya ta dalla mata harara tare da miƙa mata hannu. "Sako mu mukullin tuƙa mu in ke ba za ki iya ba." Maryam ta ɗan ja numfashi sannan ta ce, "Zauna ki ji." Ba tare da ta Musa ba ta zauna rai a haɗe. Ta kalle ta sosai, sai ta bata dariya. Ai kam ta soma dariya. Sai da ta yi mai isa ta sannan ta ce, "Ke dan Allah yanzu dan Zuriya tana lebo shine duk kika tashi hankalinki haka? Matar da ba ta son ki ko kaɗan, kullum burinta ta ga bayanki. Amma dan tsabar rashin sanin ciwon kai da jin bata da lafiya dukkin bikin wani ruɗe, sai ka ce a da Salma ko Anti Hindu ce ba su da lafiya? Kai, ha ba dan Allah, wallahi kin ɓata min rai sosai. Kin gama? Eh, to tashi ki kai ni, ko kuma in tafi a tawa, tunda ni ma ban rasa motar da zan tafi ba. Mai da wuƙa Hajjaji mai ciki, iyayen rigima. Domin rigima mai ciki daban take da ta kowa, har ƙananan yara kun fi su rigima da masifa." Ita dai sai ta yi mata banza kawai ta yi ficewarta. Dole Maryam ta biyo bayanta tana ci gaba da yi mata sharhi. Sai da suka hau kan titi sannan ta dubi Maryam fuska a sake ta ce, "Bestie, ina son ki san wani abu. Ita rayuwa dole ne sai mutum ya bi ta a sannu, domin jigonta gaba ɗaya haƙuri ne. Haka duk yadda mutum ya kai ga ƙinka, to kai ka nuna mishi so da ƙauna, ko Allah zai so shi da rahama ya daina ƙin naka. Sannan ki sani tsakanina da Zuriya zaman amana ne. Ba zan taɓa bari shaiɗan ya tasiri a kaina ba na zama irinta. Komi ta yi min wallahi na yafe mata, domin ina son nima Allah ya yafe min laifukana. Kuma ina roƙon Allah ya bata lafiya, ya yi wa abin da za ta haifa albarka, ni kuma Allah ya sauke ni lafiya." Maryam ta jinjina kai ta amsa da amin, sannan ta ɗora da faɗin, "Haƙiƙa besi sanin halinki sai Allah. Haka tsarin rayuwarki sai ke, dan ni ba zan iya ba. A ce na san maƙiyina, kuma dan yana cikin larura sai in damu da shi? Ai kam da sake. Besi biki san rayuwa ba, amma very soon zaki sani. Idan kin yi aure lokacin hankali ya gama shigarki, Sannan za ki san komai a sanne ake bin sa. Haka kyautatawa wanda ya cuce ka abu ne mai kyau. Na ji, amma ni ban gamsu ba. Dan ni babu wanda zan raga in ya nemi ya ci min mutunci. Sannan rama mugunta ga macuci ai ibada ne. Haka ne, amma idan kai haƙurin ya fi ramuwar tarin lada. Besti, ni fa sai na rama idan aka min. To Allah ya ganar da ke. Amin, kuma ni a gane nake. To hajiyata, wadda bata gama sanin ina rayuwa ta dosa ba. Eh ɗin, na dai ji mai ciki kawai. Ta kawo mata duka suka kwashe da dariya. Suna isa suka hango Anti Hindatu ta fito za ta shiga motarta, ganin su yasa ta dakata. Suka ƙarasa tare da gaishe ta, suna tambaya ta masu jikin. Ta amsa sun samu sauƙi, kai ma har an wuce da ita gida. Momin ta ce dai jikin nata sai a hankali, amma hana a shiga gurinta, dan sun ce hutu take so. Ita kuma Zuriya yanzu aka fito da ita amma bebin bai zo da rai ba. Ya salam. To ita fa? Tana can ana jiran farfadowarta. Allah ya dawo da ita hayyacinta cikin amincinsa. Amin, suka amsa a tare. Anti, yanzu ina zaki? Gida zan je na huta, bacci ne a idona kamar me, saboda tun daren jiya da muka zo da Hajiya, to tun sannan ban kuma rintsawa ba. Oke, sana anti. Yauwa, ku ƙarasa ciki, Hamida danginta suna can, amma don Allah ko me za su ce da ku kada ku kula su. To, suka amsa, ita kuma ta shiga motar ta fice. A tsaye suka same su a bakin ɗakin da take, nan suka gaishe su, suka amsa ba yabo ba fallasa, sannan suka tambaye su ya mai jiki, nan ma amsa suka yi cikin mutunci. Sai wata yayata ta miƙo hannu za ta ɗauki Ummul, yarinya ta noƙe a jikin Adawiya ta ƙi zuwa. Jarba wata ‘yar ficikar mata ta ce, ƙyale su Na'ima, ai an riga da an raba mu da ita, babu yadda za mu yi. Adawiya ta zuba mata idanu ba ko ƙiftawa, ita ko ta soma watsa mata harara. Sai kawai ta yi murmushi, sannan ta mai da kanta gefe tana takewa Maryam ƙafafu, ganin tana son ta tanka matar. Du a banza, domin sai da ta ce, eh, aikin san abin iyawa ne, kuma sa'a ce, in ke ma za ki iya ga fili ga mai doki. Take ko matar ta wani zaburo kamar za ta daki Maryam. Ita ma ta zaburo mata a fusace, sai ta koma da baya da sauri tana zara idanu. Wata a cikinsu da alama ita ce mahaifiyarsu. Ta soma magana cikin faɗa tana faɗin, haba don Allah Aziza, me yasa ba kya jin magana ne? An ce kada ki magana, amma sai da kika yi. Shin komai mutum ya ba kansa yawa ba? Mu dai ba mu yafe ba, don haka mun bar mutum da Allah. Sosai kalmar ƙarshe ta daki Adawiya, amma sai ta basar ta ja hannun Maryam suka fito, suka nufi ofis ɗin Hamid. Amma duk da haka sai da Maryam ta jiyo ta ce, tsohuwar banza kawai, mu ma mun bar ku da Allah akan zargin da kuke mana. Kin gani ko mama, wallahi da kin bar ni na faffalla wa yara maruka. Maman ta watsa mata harara ta ce, da Allah ja can, ke da kika tsorata ne zaki iya yin wani abin arziki? Na'ima ta ce kawai, shegiya wacce kare ya cinye wa zuciya kawai. A'a mama, ku ne fa ba ku da gaskiya. Ina laifin wanda ya zo duba jininka? Yi min shiru, ko yanzu na in canza fuskar ki halitta, wawuyar banza mara amfani. Sai ta koma kawai ta sauke kanta ƙasa, tana mai jin zafin zagin da mahaifiyarta ta yi mata. Zaune suka same shi ya sa bebin da aka ciro a gaba yana ta kallo. Ta ƙarasa kusa da shi ta dafa kafaɗinsa, ya ɗago tare da sakar mata murmushi mai kama da yaƙi. Ina yini ya Hamid, ya kuma mai jikin? Alhamdulillah Maryam. Allah ya bata lafiya ya kuma kawo mai rayuwa. Amin, thank you. Sai ta dubi Adawiya ta ce, to zan wuce, sai kuma ina zo duba mai jikin gobe. Kallanta ta yi, sai kuma ta kalli Hamid ta ce, mu je a raka ki. A'a, ba na so. Allah biki isa ba yarinya, salon ki koma ki ƙara ja min magana? Sai kawai ta fice tana dariya, su kuma suka mara mata baya, domin shi ma baya son tashin hankali. Dab da za su isa inda su Umariya suke, ya kai hannunsa ya kewaya ta, sannan ya manna ta a jikinsa. Ya kai bakinsa daidai kunnenta ya ce da ita, maman Siriya ne ko? Ita dai ta ɗan janye jikinta ta yi gaba don ta tarar da Maryam. Yana dariya ya iso gurin su maman nasu, su kuma suka yi masa sallama kamar ba komai suka nufi wajen fakin. Sai da ta gyara zama a kujerar direba sannan ta dubi Adawiya ta ce, waɗancan mutanen sai kin fito musu ta bayan gida sannan za ku shirya da su. In ko ba haka ba lallai za su baki mamaki, domin dab suke da su lakaɗa miki duka. Yar dariya ta ce, sai ka ce a fim? To za ki gani, in dai biki ɗamara zarewa uwarsu buje ba. Da kyalkyale da dariya ta nuna Maryam da ɗan yatsa tana faɗin, Allah my friend ko, ke ɗin drama ce. Gaba ɗaya kin canza daga mai haƙuri zuwa mara haƙuri. Ko dai tsiyar Siskai da kika zuƙo ban sani ba. Ita dai ta yi wa motar taki, sannan ta ce, sai mun haɗu a gidan Siskairu gobe. Oke, to ki gaida min Ammi da Abba. Za su ji. Idan tunkiyar kuma ta tashi ki mata sannu da jiki. Duka ta kai wa kafaɗinta, ita kuma ta goce tana dariya. Allah ya shirye ki ke dai Maryam, wato tunkiya. Amin, ai sunan da ya dace a bata kenan. Tana dariya suka rabu. Wadda ta koma duk sun shiga ɗakin saboda ta farfaɗo. Shiga ɗakin ta yi, ta isa har gaban gadon da take kwance, ta kai hannu za ta kama ta, mamanta ta yi saurin tare ta. Kallanta ta yi sosai, ita kuma ta gyaɗa mata kai tana faɗin, ba mu san da me kika zo ba.
Saboda mun samu labarin kina fita daga ɓangaren ta babu jimawa larurar ta same ta. Kin ga da alamar tambaya kenan a cikin lamarin. Wani kallo ta watsa maman, ta ja da baya ta saki murmushi, sannan ta juya ta nufi ƙofar fita. Sai da ta kai bakin ƙofa sannan ta ce, idan ta sake farka ki ce mata ramin mugunta kaɗan ake gina shi, kuma hasada ga mai rabo taki ce. Haka abin da ka shuka shi zaka girba, kairan ko sharran. Tana faɗar hakan ta sa kai ta fice. Dariya sosai Na'ima ta sa, a fusace maman ta yo kanta, sai ta fice da gudu tana ci gaba da dariya. Shegiyar yarinya kawai. Aziza da ke kunshe ta dariyar take ta fito fili. Maman ta nuna ta tana faɗin, ke ma fice min ki bani guri. Yanzu kuwa Hajiya, amma ya na ga daga kallon ki har kin tsorata da ita. Aziza, zan ci miki mutunci fa. A'a, daga tambaya sai cibi ya zama ƙari? To kin ga tafiyata. Kuma sai dai ki zauna da yarki tunda mu kin gama koran mu. Kin ci gidanku, za ki fice ko sai na illata ki? Da sauri ta fice, suka haɗe da Na'ima suka yi ta kwasa dariya. Suna kwaikwayon yadda maman ta da idanu lokacin da Adawiya ta dallo mata wani kallo. Ofis ɗin nashi ta koma. Tana shiga ta gan shi tsaye yana ba Ummul ruwa. Yana ganin ta ya sauke Ummul. Ya iso ya ɗaga ta cak, ya kai ta wajen doguwar kujera ya sarƙe hannunta da nashi. Ya ce, Heartbeat, kin ga hukuncin Allah ko? Sai ta gyaɗa masa kai sannan ta amsa, rayuwa kenan, kana naka Allah na nashi. Kuma ta Allah ita ce gaskiya. Allah ya ba wa riyanka lafiya, ya kuma sa bebin mai cetonmu ne. Amin, na gode haske na. Sai ta yi murmushi, sannan ta ce, mace ko namiji muka rasa? Mace ce, ta kwara Hajja. Azarbaɓi, ashe har an fidda mata da suna. Hancin ta yi ɗan ja da ƙarfi, ita kuma ta saki ihu kaɗan. Ya sa dariya, sannan ya ce, yanzu tunda takwara Hajja ta koma, sai ki haifo mata. Ta ɗan kau da kai ta amsa da ni dai Ali zan haifo wa takwara domin shi ne burina. Ya yi shiru yana kallonta, sai kuma ya sake ta ya dawo gurin Ummul. Ya ɗauke ta suka fice ba tare da ya kuma ce mata komai ba. Cike da waswasi ta bi ƙofar da ya fice da kallo, sai kuma ta miƙe ta biyo bayansa. Zuciyarta cike da zargin kar dai a ce kishi zai so mai da wanda baya raye a duniya. Ko kafin ta tarar da shi har ya shige ɗakin da aka kwantar da Zuriya. Sai kawai ta dawo da baya ta ɗauko mukullin motarsa, ta sake fitowa. Kaɗan ya rage bisi karo da Dr. Soyiɗi ba, ta yi hanzarin ja da baya. Shi ma bayan ya ja yana faɗin, I'm sorry Mrs. AH. Ta yi murmushi sannan ta ce, ya kake, ya aiki? Alhamdulillah, kin ga dama ina son ganin ki. Ta ɗan kalle shi a fusge, Allah ya sa lafiya dai. Lafiya ƙalau, ƙawarki na gani wacce kuka zo tare, shine nace in dai babu wanda ya riga ni to ina ciki. Da ya dariya sannan ta ce, ai kam ka makaro, domin yanzu haka kwana kaɗan ya rage a bikinta. Ya ɗan dafe goshi cike da damuwa, sannan ya ce, amma na so a ce ni ne mijin, saboda ina son mace mai ɗan ƙiba da tsayi, kamar dai ke ‘yar lukuta. Sai ta zara idanu ta kuma haɗe fuska. Za ta yi magana ta ga Hamid a gabansu. Wani kallo ya watsa mata, sannan ya shige ofis ɗinsa a fusace. Kallon ofis ɗin dakta ya, sannan ya mai da dubansa kanta. Ya ce, don girman Allah ki yi haƙuri Rabi'a. Wallahi ba nufi na kenan bana haɗa ki da mijinki. Murmushin yaƙe ta ce, kada ka damu, ba ganin mu tare ne ya haifar masa da fushin ba. Dama yana cike da alhinin larurar matarsa ne da kuma rashin bebinsa da suka yi. Ayya, to Allah ya kiyaye gaba. Amin. Ok, bye. Ya furta yana wucewa ofis ɗinsa. Ita ma ta wuce zuwa parking lot. Tana shirin shiga mota ta ji an matse ta da ƙofar motar. A zabure ta janye jikinta. Fuska a haɗe ta ce, me haka zaka rungume ni a gaban dubban jama'a? Banza ya mata, sannan ya fusgo hannunta ya zare mukullin motar. Ya zagaya ya tura ta gidan baya, sannan ya shiga gidan direba. Ya yi wa motar ki ya fice a tsiyace. Darar gida ya nufa da ita, suna isa ya fice fuhu ya nufi ciki. Bayansa ta bi da kallo, sannan ta taɓe baki ta furta, Allah dai ya maka sauƙi. Ko da ta shiga falo tsaye ta gan shi, hannayensa dafe da ƙirjinsa. Kallo ɗaya ta yi masa ta sa kai za ta shige ɗaki. Tana shiga ɗakin shi ma ya shigo a fusace, ya damƙi rantsan hannunta da ƙarfi. Bata san sanda ta saki ƙara ba, sai ya fusgo ta zuwa ƙirjinsa ya matse ta, ta kuma ƙwalla ihu, ya ɗago yana binta da wani irin kallo, yayin da ita kuma ta turo baki tana haɗe rai. Cikin murya mai nunin fushi cewa, to so kike ki nuna min kin fi son marigayen mijinki a kaina ko? Na yi fushi, shine hakan bai miki ba. Kika fito kina hira da tsohon saurayinki, har yana cewa mai irin jikinki yake so, ke kuma kina wani washe mashi baki don iskanci. Dan takaicin zancensa bata san lokacin da ta sa kuka ba. Cikin kukan take cewa, dama haka kake Abdulhamid. Dan uwanka ciki ɗaya kake kishi da shi? Alhalin tuni ya riga mu gidan gaskiya? To wallahi ka ji kunya kuwa. Na san da shi ne ba zai maka haka ba. Ya kau da fuska yana faɗin, ni dai kake min wata fassara ta daban. Ta share hawayenta, ta juya za ta shiga toilet dai saurin shan gabanta. To me haɗinki da wancan karot ɗin da har kike buɗe baki kina kwasan dariya a gabansa? Ban sani ba, ta amsa mishi cikin faɗa, hawaye na bin kumatunta. Sai ya kai hannu zai share mata, ta bige masa hannu, ta soma magana cikin kuka. Wallahi Allah Hamid, da a ce na san halinka haka yake, da ba zan aure ka ba. Sai kuma ta duka a gurin ta sa wani kuka mai cin rai. Wato zargi na kake yi kenan da fasikanci.
Wayyo ummina, ki zo ki ji abin da ake ce min yau. Cikin matsanancin fushi ya soma jijjiga ta yana cewa, ke da Allah can, ki nutsi ki fahimce ni, ba na son shirme. Yaushe kika ji na ce zargin ki nake yi? Ta fizge jikinta ta miƙe, ta soma ja da baya yana matsowa, har ya haɗa ta da bango ya matse ta. Ta koma na mishi cizo a ƙirji, a dole ya sake ta ba shiri, ta yi hanzarin faɗa a toilet. Sai da ta ci kukanta ta ƙoshi sannan ta soma wanka tana share hawaye. Sosai ta ji mutuwar Haidar ya dawo mata sabuwa. Abun mamaki kuma zuciyarta cike take tab da so da ƙaunar Hamid. Da ɗan ja tsaki cike da takaicin tuhumar da yake mata. Wai me tsakaninki da Dr. Suwiɗi? Ko da ta fito inda ta bar shi a tsaye a nan ta same shi, kansa a sunkuye yana kallon kafet. Da taɓe baki ta zura rigar sallah ta tada iƙama. Ko da ta idar sai ta ƙi tashi a wurin, ta ci gaba da lazuminta. Shi kuma sai ya zo ya kwantar da kansa akan cinyoyinta. Murya can ƙasa ya soma magana. Afuwan heartbeat, ba nufi na ɓata miki ba. Zuciyata ce ta gaza jure ganin ki tsaye da wani kina masa dariya. Amma wallahi ban taɓa zargin ki da aikata mugun abu ba, kuma ba zan taɓa ba har abada. Don haka ina roƙon da ki yafe min akan kalaman da na yi miki. Sosai kalaman nasa suka sanyaya mata zuciya. Ta tura yatsunta a cikin su masa tana faɗin, ni baka min komai ba, kuma ko ka yi min matan a gurin na yafe maka. Sannan ni ma ina roƙonka da ka yafe min maganganun da na faɗa maka cikin fushi. Ba komai heartbeat, ai gaskiya kika faɗa min. Da ya Haidar ne ba zai kishi da ni ba. Ni ma kuma sharrin shaiɗan ne ya ɗebe ni har na ji kishinsa a zuciyata. Kuma ina roƙon Allah da ya yafe min wannan zunubin da na aikata. Amin. Amma man shi kishi halak ne, sai dai ana son a yi shi cikin nutsuwa da tunani. Haka ba a so a yi kishi da wanda baya raye. Dan ya zama ƙararre, bai san me ke faruwa ba. Haka ne ‘yan mata na, mai iya kuka kamar itaciyar ɓaure. Ya ƙarasa magana yana jan hancinta. Duka ta kama masa ya saurin miƙewa shige toilet yana dariya. Ita kuma ta girgiza kai tana faɗin, mata da miji kenan. Sai Allah, duk wanda ya shiga faɗansa zai sha kunya. Sai bayan isha suka koma asibitin. Shi ne a gaba riƙe da basket ɗin abincin da ta yi musu. Ita kuma tana biye da shi riƙe da jog wanda kunun aya mai sanyi yake cikinsa. A jingine suka same ta, mamanta na bata ruwa. Suna haɗa ido da Adawiya ta sauke kanta ƙasa cike da fargaba domin ganin ta yi mata kwarjini. Ganin Hamid ya sa maman nasu ta amsa gaisuwarta cike da fara'a, har da yi musu sannu da aiki. Amma a fakaice harara take ta auna mata. Ita ko sai murmushi take dokawa, ta ma yi kamar bata san me take ba. A haka abban Siryan ya iso tare da yayinta maza biyu da kuma ƙannanta twins da autarsu mai kama da Zuriya sosai. Kallo ɗaya ta mata ta fahimci hatta ɗabi'unsu ɗaya ne da yayarta. Cike da girmamawa suka gaishe da abban nasu, ya amsa cikin fara'a. Ba jima sai ga Abi da Umma sun iso bisa jagorancin Dr. Suwaidi. Sosai ganin su wa Hamid daɗi. Ba su bar asibitin ba sai 11 na dare. Tafiya suke suna hira cike da so da ƙauna har suka iso gida. Cak ya ɗaga ta bai dire ta a ko'ina ba sai cikin toilet. A tare suka yi wanka, suka fito, ya ja su sallar shafa'i da wuturi. Kwance suke a cikin bargo sai matsa ƙirjinta yake, ya hana ta bacci, gashi ta gaji sosai, baccin ne kuma a idanunta. Ta kai bakinta dab da kunnensa ta ce, "Main, wai yaushe aka yi bebin nan sutura?" Sai da ya hura mata iska a fuska sannan ya ce Dr. Suwaidi ne ya kai ta gidansa Abba, a nan suka sallace ta, suka miƙa ta zuwa makwancinta. To, Dr. Hamid, muna taya ka alhini da jaje, Allah ya mai da mai albarka kuma ya sa mai ceto ne. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.